An tara ma Musa gajiya, ban san lahin da yayyo ba. An tara ma Musa gajiya. Ban san lahin da yayyo ba. Haji Abdullahi taya taya. Mai gida kwana biyu a mu.
Ta dogon na da'a autan dan Bunza kai nasara, la ilaha illallah. Dogo dogon kyallu, nasara yan dambe, dogon kyallu kai boka nasara, dogon kyallu sarki na matasa, autan dan Bunza. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Jama'a, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ajo na waziri da misalin ƙarfe 8 na dare za a fara dambe har ƙarfe 11 na dare ranar Lahadi. Ajan waziri idan Allah ya kai mu, ajan waziri, wazirin labarar, ƙarfe 8 na dare za a ta wuta, za a yi dambe har ƙarfe 11 na dare. Yawa a guda 50 za a yi.
Inda ana haka yanzu gwada yana fitsarin gauro, inda ana haka. Ina maza suke? Ga wani ya takaro nawa. Ga wani ya takaro nawa. An dawo dambe, an dawo dambe, an dawo dambe, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu. Allah ya kare targaɗe da karya, amma mai ciniki. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu, autan dan Banza, dogon gyallu. Allah ya kare targaɗe da karya, amma mai ciniki. Ga damben nan, ga damben nan.
To sarki kai nasara, boka me ake jira ne? Boka ci kaji magani sai Allah ya yi. Boka ci kaji magani sai Allah ya yi. Autan dan Bunza, boka auta, boka ci kaji auta, boka, la haula wala quwwata. Gashi na ana ɗauki ba na boka ci kaji magani sai Allah ya yi. Autan dan Bunza, boka, la haula fi sha'atin lahi, boka auta, autan nan Bunza na Halimatu Sadiya ba gaba da gaba ba. Kai sarki na matasa, boka, Allahu akbar, boka ci kaji magani sai Allah ya yi. Dogon kyallu, gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumin suna gidan sarki wanda za a yi a Tudun Murtala. Yawa da safe a ƙofar gidan mai anguwa Safiyanu, har labaran ɗan gwamba zai cashe da kalangunan shi idan Allah ya kai mu gobe.
Abina maza na ba ni da gona. Sanu da ya uban fada mai kawar da bayi. Sanu da
Alherin Allah ya kai wa mai jama'a dan Sani, dan Musa, baban Musa, dan Abdu, baban Abdu. La ilaha illallah. Autan nan mun za an ce kokowa ce, yawa an ce kokowa ce, yawa rafani ya ce bai busa ba, bai ba da ba, a auta ba hayaniya, rafani bai ba da ba, a koma a ci gaba da dambe, rafani bai ba da ba, a koma a ci gaba da dambe, banda rigima, banda rigima, ba a Maraɗi muke ba, nan ba Maraɗi bace, ba a Maraɗi bace, banda rigima, kai ku koma gefe yan dambe, ku ƙyale su mana busa.
Barka da zuwa mai gida Salisu Zannan Lodi, baban Sani, na gode. Gidan dambe sai ka gan shi shiru, in yayi hawan nan bai ganowa. Nan gidan dambe ka gashi shiru, amma rana hawa yake ban tsoro. Ni na ga ido na yi bai ganowa.
Idan ya kama doki ya tunkuɗa kamar ya tura kara.
Ranar da na gane kan doki, ba sarki ba ya na gwamba. Na yi zaton wani alijani ne, ɗan aliran nan na ji tsoro.
Faɗin Kano a jiyar ɗan wani na
Ranar da na gane shi kan doki, sannan labaran na kwana tsoro. Don na yi zaton wani alajani ne, labaran na kwana tsoro. Daure nuna kana horo mazaje.
Sani baban Sani, Allah ya kara ma.
Sani baban Sani. Mai gida Salisu Zannan Lodi, na gode. Allah ya wadata. Sama ana bai san gudu.
Na Sani baban Sani, Allah ya baka albarkar ɗan wani na gindin kana. Wanda aka ce ka taɗe waƙar Sani farfaɗa ta ɗari. Ko boka, dogo, dogon magaji, boka, la ilaha illallah, abun babu daɗi.
Allah taimaka, Allah taimaka min, Allah gaza min, Allah taimaka min. Yaro baya haye maka. Allah ko ustazu uban kurmada. Ustazu uban kurmada. Sama da bi bale. Sama ina zama. Ina mazan da ka ja maka. Mai ina mazan da ka ja maka.
Dogon Sharif, wallahi dan buci damban shi na biyu kenan yanzu. Dogon Sharif, dan buci. A sha ruwa a koma aiki, ko mota ta sha ruwa ta yi gudu. Na gode na ɗahira baban walida, ɗan Zainabu, yayan Zainabu, baki.
Za mu je dambe tsakanin Alƙalin Bello da shi da Shagon Audu Tunga, Ali Kanin Bello da shi da Shagon Acaruwa. Muna so mu nuna mutanen al'ummar Najeriya ga baki ɗaya da suke kallon damben jihar Kano, wannan damben na jihar Kano da ake al'ada ce, al'ada ce. Ba za mu ce dole kana so a yi da kai, idan ba ka so a barka. Nan ɓangaren kudu, ɓangaren arewa, muna da 'yan dambe ga su nan a tsaye, irin su Autan Ɗan Bunza, su Lumona, su Aliyu, su ɗan gidan Alhaji, muna tare da su Gali da sauransu, su ma suna tsaye, gurmadodi, su Dogon Kyallu, su Mai Takwasara da su Shagon Yalo ɗan Suru, kuma duka suna jihar Kano a zaune. Don haka wannan al'ada idan aka ce mutum ɗaya ne yau arewa na fito, za a buga wannan al'ada a wuce, don wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Don haka jiya mun samu matsala ta official, sun canza dambe, muka shigo muka ɗaga hannun Bello a dambensa. Daga baya aka duba takarda aka ce ai ba a san nan ba, ba a damben nan ba, kuma Alƙalin Bello ya shigo ba da niyyar dambe ba. Dan mun mu ne muka zama mun ɗauka kuma aka ɗaga hannun aka ce damben nan ya yi haƙuri, yau za a yi damben nan. Alƙalin Bello ya nuna mana rashin ɗa'a da abin nan ya tafiyarsa, saboda sakamakon waɗansu masu cin dunduniyar damben jihar Kano suka harkaɗa shi ya tafi. Kuma a sani Alƙalin Bello ba shi da uban da ya wuce ni. Duk wani gata da za a masa, aurensa ma ga ubansa a zaune guda biyu na karɓi aurensa. Ya ga ba wanda fi sa Alƙalin Bello, amma tunda ya shigo da rashin ɗa'a, abin da ne wa Garkocin da zan yi mai. Dan ba wanda zan bari. Da haka Alƙalin Bello da Shagon Asharuwa mun kashe su, kuma za mu duba da yiwuwar abin da ya samu Garkocin Jo zai samu Alƙalin Bello a jihar Kano. Da haka ina shaidawa mutane cewa mu ba za mu fasa ba, sai dai lokaci ya yi, in kuma lokaci ya yi mu haƙura, za mu haƙura, wasu su ɗora. Muna shan wahala a kan dambe. Duk ƙungiyoyin da suke dambe a Najeriya kaka, duk wanda ka ce mai ya baka 1 million ba shi da ita, wallahi ba shi da ita, kuma ba wanda yake jin daɗi. Amma mutane su zauna su ce a'a, ai ana samun kuɗi, ba su rage buga lissafi, mutum dubu kaza sun shiga gidan dambe, wani ya samu kuɗi. Kuɗin nan a hannun yaran nan yake karewa. Kuma waɗannan yaran in dai da su ƙananan yaran da suke tasowa, abincin su yana nan, muna da rai, mun mutu kuma wasu da za su karɓa, dan wata rana wasu ne ba mu ne ba. Don haka ni na fi jin tsoron ƙaramin yaro mai tasowa, don ba san da zamanin da zai zo ba, ba san da irin nashi zamanin zai zo ba. Da haka duk wanda ya mana hukumai mana abu a nan jihar Kano, za mu ɗauki hukunci a kansa, za mu ɗauki sandan mu buga, kuma wannan sandan mun buga ta, muna fatan cewa Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya. Ba mu sani ba, kila ma wani ba ne zai zama sarki, ba mu sani ba. Da haka ko ma kuskure ake samu, in ya samu aka wuce shi kenan. Amma duk mutumin da ba ladabi, ba biyayya, ba da'a, babu discipline, to ba zai yiwu ba ka tara waɗannan al'umma ka zo ka ce babu ladabi ba biyayya. Da haka mun ɗauki sanda mun buga Alƙalin Bello da shi da Shagon Asharuwa, mun kashe su a wannan damben 2021 ɗin. Sannan kuma da yiwuwar hukunci da za mu yi Alƙalin Bello, za mu zura musu hukunci mai tsanani.